Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya. Alhamdulillah, kamar yadda kuke biye da mu a faɗin duniya gabaki ɗaya, har ila yau ni Musbahu Kano YouTube ina cikin garin jihar Sokoto. A yau ne na kawo ziyara gurin wani babban baƙonmu, wato masanin wasan dambe wanda ya ga jiya ya ga yau akan harkar wasan dambe a cikin wannan gari na Sokoto. Da farko masu saurare za su zo su ji da wa muke tare.
Sunana Alhaji Samba Muhammad.
Na'am.
Shugaban haɗakar jam'iyyu na jihar Sokoto mai suna IPAC.
Na'am.
Wadda ta ƙunshi jam'iyyu 18 na faɗin Najeriya a reshen jihar Sokoto, Interparty Advisory Council ne ke jagorancin su.
To alhamdulillahi, kamar yadda kai mana jawabin wato matsayinka da mukaminka a cikin jihar Sokoto, duba da cewa mun ga jihar Sokoto jami'a ce, wata jami'a ce wacce ta ƙunshi ɓangaren harkar wasan gargajiya a faɗin duniya, kuma an yi wasanni a baya da yawa na wannan wasan dambe na gargajiya, musamman a nan jihar Sokoto. Da irin gwagwarmayar da aka yi, akwai gonaye na baya wanda suka ba da gudunmawa akan wannan wasanni. Ko kaga irin wasannin da suka gabata a baya akan idonka, ko kuma wace barikala ka gani a harkar wasa, ko kuma wani jarumta ka gani ta jarumai a baya a wannan lokaci?
So alhamdulillahi, Alhaji Musbahu, da farko dai zan yi godiya ta musamman gare ku, ku da ke ɗawainiya ba ku wannan jiha, ba ku wannan jiha, domin ku inganta wannan wasanni na gargajiya namu na gadin gadin na kakanni, wanda mun gade su tun daga kakanni da uwaye. Kuma muna alfahari da waɗannan wasanni na gargajiya, musamman kuwa dambe, kokuwa. To ba a samu lokaci wanda aka samu jajirtattun mutane wanda za su yi modernizing din wannan wasa ba, kamar da kuka shiga social media kowane angle kuna tambayoyi ga tsohin 'yan dambe da kuma tsohin makallata dambe. Wannan ya haɓaka wannan wasa a duniya, an santa yanzu, da kuma tana cikin duhu, ba a santa ba. Lallai hakika mun yi kallon gwargwado abin da muke yi na kallo na wasanni tun zamanin su Ada na Jan Ruwa da kuma abin da yiwu baya-baya zamanin su Muhammadu Raba Gardama. Mun ga gwanaye 'yan dambe daban-daban, kuma gwargwado mun ga na wannan zamani yanzu waɗanda suke nasu lokaci a halin yanzu. Akwai bambanci mai yawa, akwai tazara tsakanin su mai yawa. Yanzu ana yin dambe na samun unhwani ne, waɗancan kuma sun yi wasannin su na neman suna.
Sun yi wasannin su na neman suna na jarumta.
Na jarunta ƙwarai.
To a wannan lokaci, misali mu ɗauko, kar mu tafi can sama da yawa, mu ɗauko baya-baya, mu ce kuma gaba-gaba, su Mamman Raba Gardama. A lokacin su Mamman Raba Gardama, an ce Mamman ya yi tashe musamman a nan jihar Sokoto, kuma an ce Mamman ya yi dambe na ban mamaki. A yanayin damben Mamman da ka gani da jarumai a nan jihar Sokoto, wani labari za ka ba mu a kai sa?
So gaskiya akwai labaruka guda biyu waɗanda zan baka na labarin damben Mamman, waɗanda aka yi su gaban idona, akan idona aka yi su, a musamman na Takalahiya da shi da Raba Gardama. Rakas ɗin da suka fara yi, shi dambe na farko wanda sun ka fara yi a gaban idona a jihar Sokoto, wanda ga wannan lokacin Mamman yana cikin lokaci ne kuma yana ganin ƙarfi ne ya kai inda aka hito. Mamman duk dabarar ka ba za ka iya kai hannu gare shi ba, sai dai shi ya sace ka ya yi ma kisan mummuke. Amma ga Garba Takalahiya ya fara amarya har su ya rakas gaba ɗaya kowa shi faɗi, kuma Garba shi ya fara faɗuwa, Mamman ya ɗaga ƙafa shi ma sai ya faɗi. Wannan ana ce mai rakas. Lallai wannan gaban ido na aka yi shi.
To masu kallo za su yi mamaki da cewa ƙarfin Mamman ya kai a damban. Kana tunanin shi Garban Taka Lafiya da ya girmi Mamman a damban, Mamman ƙarfinsa ne ya kai ya zo ya kama shi Garban Taka Lafiya har suka wannan dambe?
A'a, ko da Garba Taka Lafiya ke dambe yana can ƙauyen su yana yi, a suna ne bai hito ba sai da ya hito nan jihar Sokoto ya fara dambe da su Mamman Raba Gardama, domin duk waɗanda kamar waɗanda suka wuce sa'annin Garba, Mamman ya kashe su a dambe. Idan ka ɗauko su Mamman Mai Ɗan Gatari, su Mamman Mai Yasin, su Shekara Mai Yan Laya, su Mamman Raha, Duk suna gaban Taka Lahiya a dambe ga wannan lokacin, amma sai ya zo ya yi musu zara saboda girman jiki da gare shi da kuma lokaci da ya zo mai cikin lokaci shi Garba.
To da yawa ana takaddama a kan wannan, musamman dambe wanda ka ɗauko shi kake ba mu tarihinsa tsakanin Garban Taka Lafiya da Mamman. In ban manta ba, akwai interview wanda na taka har gidan Garban marigayi Taka Lafiya, Allah ya ji kansa, wanda muka tattauna da shi, ya ce tun da suke dambe guda ne suka yi da Mamman wanda suka yi ragas, shine ya san ya faɗi, Mamman ya faɗi, amma ya yi wa Mamman kashe-kashe da yawa. Ko da labari baka taɓa jin labarin dambansa a wasu gurare ba wanda za ka iya tabbatar cewa da wannan magana haka take, ko kuma ya akasin magana take?
Eh, to gaskiya, magana ta gaskiya, mu dai ga sanewar da muka yi ta dambe da kuma abin da muka gani ga idonmu da kuma lokacin da muke kallon dambe da kuma labarin da ake ba mu, ko da ba su garin nan suna wani gari, ba mu taɓa samun labarin inda Mamma ya kashe Garba ba flat gashi shine ya kashe shi. Amma rakas ɗin nan da suka yi shi a farkon damben su, kuma duk inda suka yi dambe Allah shi ke ba Garba nasara akan Mamman.
Kana ganin Garba ya yi wa Mamman kisa zai kai kamar guda nawa?
A uku muke tunani, in aka ci hada da rakas huɗu kenan.
Sun yi huɗu.
Eh.
To masu kallo, a baya akwai wata mantuwa da muka yi wanda za su zo su ji cewa kai kana ɓangaren Gurmaɗa ne ko kana ɓangaren su Jamus?
Eh, to ni a ƙashin gaskiya, tun lokacin da nake kallon dambe, magana ta gaskiya, ina goyon bayan Jamus, domin abin da ya ƙunshi Jamus, Abu Jirgi dan dambe na wanda agwani na shine Abu Jirgi. Abu Jirgi kuma mai gidan Mamman Dan Sayin na ne, da mai Tundari da Lawali Karhi, duka masu gidaje ne. So don haka ga kaga dole in goyi bayan Mamman, matsayi ne na yaron wanda nake ra'ayi, Abu Jirgi.
To yanzu misali mata maganar shi Taka Lafiya, Allah ya ji kansa, da shi da Mamman shi ma Allah ya ji kansa, lokaci yayi.
Amin, amin, amin.
Mun ji ka ba mu labarin cewa a dai yaƙini kai inda ka tabbatar da cewa shi Taka Lafiya shi ne yake gaba da Mamman a A tarihi, abinda kai ka riga ka
shi ne ke gaba gaskiya. Ai dole a aje ra'ayi a faɗi gaskiya.
A faɗi gaskiya. Gaskiya ne. To ya maganar damban Umaru Gundumi da Mamman Raba Gardama?
To dan An taɓa yi so ɗaya.
An taɓa yi ko yaya?
So ɗaya aka taɓa yi nai a Kin Kola. Kuma abin da ya kawo wannan damben, a Mamman ga lokacin yana cikin lokaci ne ya cika matsa ma Gundumi sosai. Gundumi ya ba shi dama aka yi wannan damben. To magana ta gaskiya, istifa'in mutane sun tafi akan ba bugu ne ya kashe Mamman ba, amma mu mun san bugu ne ya kashe Mamman.
Ka gani ne ko labari ka ji kai ma?
Labari na ji, don lokacin damben ya kasu kisa gida biyu, ana yi ne Kin Kola, ana yi ne nan Tambola. Mu kuma muna nan Tambola nan muke kallon dambe. Kamar lokacin da shi Mamman Raba Gardama ya kashe Ali Kawo Jinan ɗaya rana, shi ko Abu Jirgi ya kashe Gundumi Kin Kola ɗaya rana.
Abu Jirgi ko Mamman Raba Gardama?
A Abu Jirgi dai ya kashe Gundumi.
Ya kashe Gundumi.
A Kin Kola. Cikin tsarin su na uwayen gida ne, Abu Jirgi shi ɗaya taɓa kashe Gundumi cikin tsarin su.
Ok, shi Mamman Raba Gardama bai taɓa Gundumi ba?
A bai taɓa Bai taɓa kashe Gundumi ba, amma dai wulakanci na awa ɗan dambe wulakanci, ba mu taɓa ganin wanda ake wa wulakanci wanda ya ɗauka irin yadda Mamman ke wulaƙanta Gundumi na ya bashi fansa, bai bashi ba.
Ya bashi fansa?
Ai, bai bashi ba.
To shi ya taɓa bige shi kenan?
A bai taɓa buge shi Gundumi ba. Bai taɓa buge, yana neman Ya bashi dambe fansan nan ta kashin da ya mai Kin Kola, Gundumi ya ƙi bashi.
Ya bashi dambe kenan.
Don gabana sai ya zuba mai ƙasa, ya toha mai miyau, duka ya ƙiya.
Ok, shi Mamman, shi Gundumi ya bige Mamman a Kin Kola.
Ya Kin Kola, eh.
Kisa guda.
Kisa guda.
Shine shi Mamman yake ta neman fansa.
Ai bai bashi.
Ya hana shi.
Ya hana shi ƙwarai ko.
To ya rasa yadda zai shi kuma wannan fansa dai ina ganin har dai shi Mamman ya ƙare bai samu wannan fansa.
Allah ya amshi rayuwar Mamman, Gundumi bai bashi wannan fansar ba.
Duba da cewa Jamus ne kai, kuma alhamdulillah kamar yadda ka fita duk inda gaskiya ta zo ajiye ta, ajiye ra'ayi a gefe.
Tabbas, tabbas, tabbas.
Ya za ka kwatanta jarumtan Mamman Raba Gaddama da jarumtar shi marigayi shi ma Garban Taka Lafiya?
To akwai bambanci su, domin bambancin da ke akwai inda za a je surlukun dambe, Taka Lahiya yana da katsau na dambe.
Me a Hausance me katsau tukun wasu za su
Kaman kacewa.
Mutum ya sari ga zuciya.
Kamar dai ka ce mutum yana ganin wani ya karaya.
Ya karaya idan dambe suka yi yawa. To Mamman bai da wannan kariya ga dambe. Mamman in za ka kashe shi yau, gobe yana iya hitowa ka koma kashe shi, jibi ya hito ka koma kashe shi, kuma zai baka dambe. Kuma in shi ya kashe ka, zai hito gobe ya baka dambe, jibi ya baka dambe. Shi na yin wannan Mamman gaskiya.
Shi Mamman.
Shi Mamman yana iya yana da wannan.
To kana ganin wannan shine kake ganin kamar ya fi shi marigayi Garban Taka Lafiya jarumta, ko kuma akasin wannan ne?
A'a, ai ita jarunta in babu katsau cikinta, to dole mutum ya zan jarumi. Ko da ana kashe kai gobe a kashe kai, in baka da katsau, to ba kai jarumi ne gaskiya. Amma in ana iya kashe kai gobe ka ki hitowa, ko kuma ka ga wani a hili, ko ka zo ga gari ka ki tubewa don shi, to kai ba jarumi ba, ka cika jarumi ba ta kwana.
Sai ka samu wannan za ka
Sai ka samu wanda ka san kana iya bugewa kai tsaye, sannan ka shigo hilin dambe.
To mu ɗauko layin Gurmaɗa. Yanzu a Gurmaɗa, wanne ne a cikin su wanda za ka yaba wa da jarumtarsa a wannan lokaci da kuke kallon wannan dambe, wanda ya zo wannan jarumtar tasa ta daɗe ba ta ɓace maka a cikin ranka ba?
To idan aka ce yanzu ko ɗan da kaɗan, ba wanda nake tunani a cikin Gurmaɗa wanda ya daɗe yana jarunta, kuma jarunta ta yi ta zan abin alfahari gare shi ga kuma makalla dambe da ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren Jamus. Na ɗaya dai akwai Ali Zuma, ya yi jarunta gaskiya. Na biyu cikin Jamus akwai Lawalin Kagara. Lawalin Kagara ya zo garin nan shekara 7 bai faɗi ba, sai da aka yi damben kohi, ba su dambe da Ali Zuma, yana zaman kamar mai gidan Ali Zuma, amma dambe haɗa su kai dambe ya kashe Ali Zuma, ya kashe shi, amma shi kuma ya ɗauki alwashin sai da ya ɗauko hansa bayan damben kohi, kuma ya ɗauko hansan nan.
Ya rama.
Ya rama.
Eh, shi ma wannan zaka kawo sa a
yana cikin jarumai ƙwarai da gaske na wancan lokacin nan. Kuma akwai Ya'u. Sannan bayan Ya'u akwai Mano NPC. Mano NPC Gurmaɗa ne shi ma, Jamus, yana da jarunta ƙwarai da gaske. Domin hakika Mano NPC idan ka kashe shi yau, shi kuma gobe yana iya kashin ka.
Shi ma NPC.
Eh, Mano NPC.
Mun ɗauko ɓangare biyu, mun ɗauko Gurmaɗa, mun ɗauko Jamus. Akwai Kudawa kuma wanda su ma a jarumai suna da su, kamar za a iya cewa idan ka tafi ɓangaren yankin Hadeja, su Wada Hadeja, ga su nan dai da yawa. Ya kake kallon wayancan jaruman su kuma idan aka tutso su a cikin wayannan jaruman, ya za ka kwatanta su?
To idan ka kawo Lambuka cikin Kudawa, to an kawo ƙarshe.
An kawo ƙarshe.
Saboda ina Lagos, ba zan manta ba, Lambuka sai da ya muna layi gaba ɗai. Duk wanda a arewa sai da Lambuka ya mai layi.
Duka.
Duk gaba ɗaya, sai da an ka taho lokacin Bala Yaro ya taho, Bala Yaro shi ya karya shi. Lambuka shi ne ya karye ma wanda muke alfahari da shi, muna ganin da ya zo an kai ƙarshen Lambuka, shi a ruwan Gurmali. Ranar da sun kai dambe karye mu ruwan Gurmali, mun muke aka yi gida da ruwa. Wannan mun kwana da ciwon rai da baƙin ciki ƙwarai da gaske, abin da Lambuka ya mana ga wannan lokacin.
Wato Lambuka a ɓangaren kudu kace idan an ɗauko shi an kai ƙarshe.
An kai ƙarshe. Ya zarumi dai ɗan dambe wanda yana iya yi gobe shi, to bai da karuwancin dambe Lambuka, sannan bai san ciwon jikin shi ba in dai dambe ne.
In dai dambe ne.
In dai dambe ne. Daga baya bayan nan Allah ya gafarta ma wannan ga Kura. Shi kai ne ya zan jarumi ƙwarai da gaske wannan.
Jafaru.
Jafaru Kura.
To kafin mu je da Jafaru Kura, akwai mai gidansa Mati da shi da Wada Hadeja, ya su kuma ina kake kallon su?
To Mati a inda ya fara hitowa dambe har a san shi a duniya, damben shi na Argungu, gabana ya kashe Mamman Raba Gardama. Nan ya fara hitowa an ka san shi, duk damben da yake yana yi ne can ne, don idan baka zo Sokoto ba da Birnin Kebbi, to kana cikin wani lungu ne na saƙon dambe, har yanzu baka zan national ba. Amma da ka zo Sokoto, to ka kai koli ga dambe. Ka shiga Birnin Kebbi, to ka kai koli in kuma ka hita. To lalle ya zo Birnin Kebbi, a nan muka fara sanin Mati har ya kashi a Mamman Raba Gardama. A nan muka fara sanin wanda an Mati.
Mati na Badiya.
Mati na Badiya.
Eh.
Nan muka fara sani ne.
Wada.
Wada.
Wada Haɗe
Wada Haɗe da shi kai ne mun san shi. Shi kai ne jarumi ne gaskiya. Akwai su Mato na Ado, kila ka san kana ji ana faɗin wani yaro Mato na Ado ba hagu. Shi kai ne wannan Maton ya zo ne ya yi mana ɓanna, ya kashe Shehu Lumu, Shehu Kanin Lumu yana cikin lokaci ne, amma shi kuma bai bagarin nan ba sai da Shehu Lumu shi ma ya kashe shi. Don lokacin nan ana jaruntar da duk wanda ya shigo Sokoto, kowaye shi, in dai ya kashe dan Sokoto, to gobe shi ko insha Allah inda yana bashi hansa yana kashi dai.
An ce a lokacin da su Wada Haɗe suka zo, kafan nan an ce ita ce take ba ku tsoro.
A'a, ai kafar dan Cana ta ba da tsoro, amma ga lokacin da tawo dan Cana sai mun ka dallace kafar tashi.
Ya zama ɗan Cana ko ya ɗaga kafa bai iya shurin kowa, sai da aka yi mai kisa uku garin nan.
Kafin a yi masa kisan, me ɗan Cana ya taɓa sa muku bakin ciki a jihar Sokoto?
A To ai ɗan Cana shi ko da ya taho dama dallasashe ne, Raba Gardama ya dallashe shi tun Kano. Tun da sai da ya jera mai Raba Gardama kisa bakwai. Sannan Raba Gardama da ya biyo shi sai da ya mai 14.
Dan Cana ne ya jera wa Raba Gardama kisa bakwai?
Bakwai.
Bai taɓa bige shi ba sai da ya mai bakwai.
Sai da ya mai bakwai, sannan shi ko ya jera mai 14.
Eh, ya masa 14.
14.
To duk a wani gari ya masa 14 nan?
A tsakanin Kano, Kaduna, Zaria.
Ya masa wannan guda 14.
Insha Allah.
To kana ganin cewa wannan 14n ya ninka masa kenan?
A ya nunka, sai da an ka wayi gari damben ma nasu an ka bari yayi. Ka sani kuma sai da sun ka bar dambe.
To yanzu misali shi Inusa Dan Cana, ka ce da ya zo nan ko riga kun abin nan a nan Sokoto bai zo, wannan kafa ba ta muku amfani ba, ta dan ba ku tsoro a
A wannan kafa bata ba mu amfani ba, don first time wanda ya fara kashi neman Maraha. Shi ya fara buɗe mai hili. Bayan Maraha ya kashe shi, a Shehu Lumu ya kashe Shehu Lumu. Amma shi ma Shehu Lumu da following da Shehu Lumu ya ɗauka wansa.
Shi ma ya rama.
A ya rama.
Da yawa kaga jarumai kuma wanda suka ba da gudunmawa akan harkar wannan wasa, wasu sun rasu, wasu kuma suna nan a raye, tsufa ya dan kama su a wannan lokaci.
Ya kama, ƙwarai, ƙwarai.
A ƙarshe, waye wanda ba za ka manta da shi ba, wanda a damba da ƙarshe ƙarshe wanda ya zo ya yi jarumta a nan jihar Sokoto?
To so da yawa akwai a wani dambirin da ko shi in na tuna shi sai na yi dariya ya ban tausayi. Wanda rakas ne wanda shi kai ne an ka yi, wanda ba irin ba na su Garba Takalahiya da Mamman ba. Wanda ya riga su Garban Takalahiya da Mamman an riga yin wannan rakas da shiya. Wani wanda ake ce ma Ballan Bakaki. Mahi yawan yan dambe wasu in ba wanda ya shekaru ba bai san waye Ballan Bakaki ba. Kuma bai san waye Sani Dan Ƙwaya ba. Su suka fara rakas na ban mamaki. Don da kowane su ya faɗi, kowane su sai bayan isha'i an ka samu rayuwa ta yi.
Duka su biyu?
Duka su biyu gaba ɗaya.
Ba wanda ya riga wani tashi har sai bayan sallar isha.
sai bayan Isha'i an ka samu rayuwa ta yi.
To da aka yi wannan dambe na shi wannan ragas wanda ka ce ba a taɓa yin sa ba, ya abin ya kasance a ƙarshe?
Eh, to daga ƙarshe ai damben da aka hito wansa hake suka samu alheri, aka yi musu kyauta, sai aka ce to an kashe damben su gaba ɗaya.
Saboda wannan ragas da suka yi.
Saboda wannan Rakas da sun kai, don har gari ya waye wansa hake ba su cikin hayyacin su.
A matsayinka na Jamus wanda a baya wanda ka yi ƙoƙari sosai har gashi Allah sa kana raye zuwa yanzu, wannan wani bakin ciki ne baka taɓa manta da shi wanda aka baku, wanda gurɓa da suka baku ko Kudawa suka baku?
A to magana ta gaskiya, mu ka san Kudawa kamar abokan tabbasaya mu ne idan suka zo Ana haɗewa, tabbasaya mu ne, amma dai ba abin da ya ba mu mamaki ya daɗa ɓata min rai irin kashi guda uku, ba zan mance da waɗannan kasusuwa ba.
In suka zo nan suna haɗewa ko?
A Reza Banza suna dambe da Abu Jirgi, Abu Jirgi ya taɓa mai wani mummunan kisa a Lagos, ya dinga aman jini, sai da aka kawo shi gida aka kwantar da shi gida ya samu sauƙi. Abu Jirgi ya shigo ya zo garin nan, Reza yana garin nan. A Reza, Abu Jirgi ya koma kama Reza, Reza ce a don Allah don Annabi ni dai ban koma dambe da kai, haƙuri. Mutanen garin nan aka yi shige da hice wansa hake, sai ga Reza ɗaya da horin da aski talko mun ganai.
Talliya tal.
Da towa ta sai kama jirgi, muka ce to akwai aiki.
To.
Jirgi na ɗaukowa wuri ɗaya ba shi ya buge shi ya faɗi.
Ya buge.
Ya buge jirgi. Sai da ya mai kisa uku haka. Mun yi ji ciwon wannan kisan na Reza guda uku.
Wannan talliya da kace ya zo da ita, da baya yin ta?
A da kai ne ba wani talliya.
To ku wannan talliya da kuka ne bata ba ku tsoro ba ku ce ka ai ko yaya tun kun ga da baya yi?
Ai ka san shi dama mai nema kuma dan dambe ya sani dole ne in dai ya hito fagen fama dole ne a neme shi kuma dole ya nema, sai dai wani ya samu wani nasara ga wani.
Gaskiya ne.
Ba za ka iya hana dan dambe ya yi dambe ba, kamar yadda mun ka san tsarin Raba Gardama ba a iya hana mai dambe sai in bai tashi yi ne ba.
Gaskiya ne. To abu na kusan ƙarshe wanda za mu tambaye ka shine, damban da da na yanzu, wanda irin bambanci kake gani, kuma wanda irin ci gaba aka samu, kuma wanda irin ƙasa aka yi a yanzu?
Eh to magana ta gaskiya, na ƙasan da aka samu ga dambe na ƙasa yanzu, fara dambe cikin lokaci. Ga lokacin nan, lokacin su Raba Gardama, su Ada na Jan Ruwa suna dambe, ko da aka ce ma ƙarfe 5 ta yi, duk wani jigo, wani babban dan dambe ya riga ya gama shan kashi, magana tasowa ma dambe ne ake yi. Amma yanzu nan Manyan 'yan dambe ba za su iya buga dambe ba sai an ce ma an fara kiran sallah ta mangariba, sannan suke fara nasu dambe. Karuwanci da jiji da kai ga 'yan dambe na ganin yanzu sun samu wani matsayi wanda sai an ɗauko su an kashe musu kuɗi, shi ke kawo wannan. 'Yan damben da mahi yawan su ba sai an kashe musu kuɗi ba, da sun ji an ce makiɗi wane na ga gari ko ɗan dambe wane na ga gari, to yanzu suna kawo kansu.
Kaga bambancin da yanzu kenan.
Bambancin da Yanzu kuma inda aka hito ba a san salon a iya azama ɗan dambe mota ba, a ce ɗan dambe ga ta nan, in ya buge wani ya ɗauki motar nan. Waɗancan ba su samu wannan Ba a san a azama ɗan dambe 100,000, 300,000, 500,000 ba, har miliyan 1, ba samu wannan gatan ba.
Wannan gatan ba, eh.
Tsanani in ayi a azama ɗan dambe ₦1,000, 2,000.
A wancan zamani.
A wancan zamani. Kuma damben yi zai yi. So kaga suna da bambanci da na da da na yanzu, bambancin samu da bambancin lokaci na fara wasa. Shi yasa ɗan damben yanzu babu wanda zai yi dogon lokacin da waɗancan ke yi.
Gaskiya ne.
Saboda na daidai ba su riƙe kansu ba. Dan damben da ba ruwa ne da sha'ani da mata. A duk lokacin da an gare shi, idan ya ga an kai shi ma masaukin da akwai mata, to zai bar masaukin nan ya canza maka ne masauki, ya kai kai ne masaukin da kowa bai san shi ba. Na yanzu suke bi a kai su masaukin da ma mata suke. Ba wanda za a yi dan dambe yi lokaci tare da mata ko wani lokaci, ko ya yi lokaci, lokaci ne takaitacce.
Bai daɗewa.
Bai daɗewa.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kamar yadda kuke biye da mu a kodayaushe a faɗin duniya, kar zai ku manta, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda muke yawo a faɗin duniya muke kawo muku wasannin gargajiya da tariye-tariye na damben gargajiya. Kar ku manta, a kodayaushe muna ƙara gaya muku cewa muna sai da shaddodi da takalma da kuma maganin sanyi da na basir, wanda duk garin da muke, in Allah ya yarda, in kuka tura, ko jihar Kano ne, da yawa akwai masu turawa wanda suke karɓo wannan magani na sanyi. In Allah da in dai sanyi ne, za ga inda za ka dinga fitsari da shi da ikon Allah, in Allah ya so ya da. A ƙarshe, me sakonka na ƙarshe?
A sakona na ƙarshe, na farko dai ina miƙa cikakken godiya ta gare ku da kuma masu kallonmu na ƙasashe na duniya gaba ɗai, masu sha'awa da ra'ayi da wasu gargajiya ta dambe. Sannan ina kira ga musamman mutanenmu masu fota na Gurma da Jamus ne da kuma Kudawa. Wannan aiki da kuka ɗauko fa ba ƙaramin aiki ba ne. Aikin nan dole sai an taimaka muku. Akwai buƙatar a shirya wata ƙungiya wadda za ta dinga taimaka muku lokaci zuwa lokaci, ba wai ku dogara ga kuɗin abinci ko abin da mai gidan dambe zai baku ba. Wannan aiki ba za ku iya ɗaukar ɗawainiya ta kai tsaye ku ɗaya ba, dole sai da taimakon supporter. Don haka ina kira ga supporter duk inda suke su taimaka ma wannan tsari na naku na taimako, da duk abin da ya kamata a taimaka, a taimaka muku da shi. Yana da kyau wannan.
To godiya muke, Allah saka da alkhairi da wannan a koke naka da ka kai. Kuma alhamdulillahi al'umma da yawa wasu suna yi dan daga nesa. Wani yau zaka ji ya ce a Musbahu, turo account ɗinka ga kaza ka sa data saboda wannan aikin da kake. Wani ya turo da kuɗi ya ce a ba ɗan damba kaza, mu ma kai ma ka ɗauki kaza ka sa data ka gudanar da wannan aiki da kake. Ba abin da za mu cewa masu bibiyar mu a faɗin duniya sai dai mu ce Allah saka da alkhairi da ƙoƙarin da suke yi. Kuma in Allah da kar ku manta muna nan mun yi ɗan mara insha Allah rabbi ta ƙoƙarin yanda za mu ci gaba da kawo muku tarihi wanda da yawa wasu wanda ba sani ba, za mu dinga bibiyar kamar irin su wayannan bayan Allah wanda suka gada suke kuma yanzu muke tare da su. In da lokaci kafin bar jihar Sokoto, in Allah da za mu kuma dawowa a ƙarshe, za mu kuma tattauna wasu wanda ba ku ji mu da su ba a wannan lokaci. Muna kowa da kowa fatan alkhairi, ku ci gaba da biyan mu. Mun gode, Allah saka da alkhairi.